Sai kar ka manta da haɗa cajin dai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan lokaci ta yammacin wato Alhamis, wadda ake cewa daren Juma'a ko? Ina fatan ba mu bata da kwanan wata ba, sai mu ce yau kwanan wata 20 da nawa? Da takwas ne ko malam? Na addini 26 ne ko? Yawwa, 26, wato daga 26 ga watan 11, hijira tana 1446, wanda ya daidai da nawa? 28 ko? 28 ga watan 11. A wancan mun ce 11, wancan watan biyar ne, wancan watan biyar ne, ba kalandar muhim yake shigowa. Yawwa, yawwa, to mun gyara, mun faɗi daidai ai ko? To shikenan, miladiya 2024. To za mu ɗaura inda muka tsaya a cikin karatunmu, ‘yan uwa. To Malam Usmanu, ina ne muka da mu tashi? Hadithun Ammar. To shikenan. Wa an Ammar bin Yasir, muna cikin kitabu salah, babu salatil jumu'a a cikin Bulugul Maram min adillatil ahkam ko na Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa, mu kuma Allah ya mana albarka wa abin da za mu karanta. Wa an Ammar bin Yasir, an karbo daga Ammar dan Yasir radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Qala, Ammar ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam iya cewa, inna tula salatin rajuli, lalle tsawon sallan mutum, mutum ya tsawaita a sallan juma'a, ya tsawaita karatu, wa qisari khutbatihi, da kuma takaita khutubarsa, a takaita khutuba kar ta yi tsawo, ma'innatun min fiqhihi, wannan alama ce na fahimtan shi da addini. An gane? Alama ce na fahimtansa da mene? Da addini. Wasu sukan yi huɗu ba awa ɗaya, ai ta surutu. Haka ne? Ai ta surutu, ai ta surutu, ai ta surutu, a kira sunan wannan, a kira sunan wannan, a ambaci wannan, a ambaci wannan, a yagi sunanka ma ƙarara a ci mutuncinka. Wannan ba hutuba ba ne. Kun ga in mutum yayi irin wannan, ya halatta kai ta surutunka dan ba huɗu ba yake ba. An gane? Cin zarafi ne, ya halatta kai ta surutunka, kar ma ka tsaya, saboda wannan ba huɗu ba yake yi ba. Mewa ana fahimta? Yawwa. In khutuba ne, a ja aya a fasara, a ja hadisi a gaya mutane, a tauye masu tauye mudu ku gyara, masu zina ku ji tsoron Allah, masu kaza ku gyara, masu kaza ku gyara, ko? Amma in aka zo kawai zallan kiran shugabanni ake, ana zagin su, ana cin mutuncin su, wannan ba jarumta ba ne. Shi yake kinkishe kafircin tsiyar Boko Haram, shi yake kinkishe ta'addanci da bushewan idanu. Kuma duk lokacin da aka samu, wallahi muna wa'azi mai raɗaɗi wa al'umma, to al'umman muke halakawa. Me ya kuna fahimta? In wa'azi tana yin zafi, to ana koya mutane rashin kunya ne.
Idan wa'azi ta cika zafi ko yaushe kawai abin da ake koya mutane fitsara ne. Idan wa'azi ta cika kawai hawa kan masu daraja ake ana buge su, to da su in aka raina masu daraja to wa za da su faɗa aji? Babu. Ran da aka ce al'umma ta raina shugaba, to lokacin jama'a al'umman da ta fito ta yaƙi shugaban, kaga yaƙi ya tashi. Ba shugabanci kenan. Ƴan uwa kuna fahimta? Yawwa, da haka mai huɗuba ya san me yake faɗa wa al'umma, ya san me yake karantarwa. Ba ku ga karatun wasu yana koyar da ta'addanci, yana koyar da wasu abubuwa na fitsara. Duk girman malami za a hau kansa a zage shi, duk girman shugaba da a hau kansa a ɓace shi. Wannan musiba ce. Masu huɗuba su kame bakinsu, su san me za su dinga faɗa. Ina fata an gane. Yawwa, ba a san irin waɗannan maganganu masu raɗaɗi. Ya kai shugabawa ne, Allah ya tsine maka. Ya kai shugabawa ne azzalimi. Ya kai shugabawa ne fitsararre. Ya kai shugabawa ne mungu. Ya kai shugabawa ne wanda mu ne muka ɗaura ka. Allah ne ya ɗaura shi, ba kai ka ɗaura shi ba. Allah ne ya ɗaura shi, ba kai ka ɗaura shi ba. Ba din Allah ne ya ɗaura shi ba, kai ba kai saka ɗaura shi ba. Na fata mun fahimta. Ba wanda ya isa ya ɗaura mu wani, ba wanda ya isa ya ba da mulki sai Allah. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kaji Allah ya ce tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ma wanda so kaso. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana kwacewa mulki ga wanda kaso. Haka Allah ya ne ke yin komai, mu yarda da Allah kawai. Yan uwa ana fahimta? Masu huɗuba su dinga jin tsoron Allah, ba komai za su dinga faɗa ba. Da akwai hayaniya, mu ma da mun yi hayaniyan, amma yanzu karantar da al'umma muke a huɗuba. Amma wa'ancan hayaniya ce, ka kira wannan ka zaga, ka kira wannan ka ɓace shi, wai kai jarumi. Ba jarumta ba ne, hauka ne. An gane? Ba jarumta ba ne, fitsara ce. Kamar yadda wasu muna roƙo Allah ya tsamar da su, domin ana ta koya musu fitsara, ana ta koya musu rashin kunya, ana ta koya musu ɗalewa kan masu kima su kekketa. Ba huɗuba ba ne wannan, ba wazi ba ne, ba kuma jarumta ba ne, iskanci ne da fitsara, ba aikin Allah ba ne kuma. Na fata an gane. Irin wayannan karantarwar shi yake haifar da ta'addanci, shi yake karantar da ta'addanci. Shi yasa aka samu wani ya fito yanzu yana cewa aikin yana karanta da'awa irin na 'yan Boko Haram kawai, da'awa irin ta 'yan Boko Haram, kwabo da kwabo. An gane? Su ma ba daga farko suka ɗauki makami ba, sai da suka yi ƙarfi. Haka ne? Ba haka ba ne? Sai da suka yi ƙarfi, shigo shigo ba zurfi aka yi, sai da suka yi ƙarfi asalin abun ya dinga fitowa madarar tsiyar. Allah ya sauƙaƙa. Inna tul, dan haka mun gama da wannan hadisin ko? To sai mu ji hadisin gaba. Wa an Ummi Hisham binti Haritha bin Nu'man radiyallahu anha qalat ma akhadhtu Qaf wal Qur'an al Majid illa ala lisani Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yaqra'uha kull jum'atin ala al minbar idha khataba an-nasa. Rawahu Muslim. An karɓo daga Ummi Hisham binti Haritha bin Nu'man radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, tace, bari ku ji abin mamaki. Tace ma akhadhtu Qaf wal Qur'an al Majid. Ma akhadhtu tana nufin ban koyi suratu Qaf. Kun gane? Ban koyi suratu Qaf ba illa ala lisani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, face sai akan harcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na koyi suratu Qaf. Ban koyi suratu Qaf ba sai a harcen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Anan ta haddace suratu Qaf. Yaqra'uha kulla jum'atin, yana karanta suratu Qaf kowane juma'a alal minbari, akan minbari. Sunna ce, mu ma in Allah ya da mu yi ta wata rana. Ba abin mamaki ba ma gobe mu yi, amma sai dai in an yi ba ya tsaya da a yi ba, fassara ta za a yi. Dan an zo an ce Qaf wal Qur'anil Majid, kawai da ka tsaya ka ji qira'a ne. Amma shi manzo Allah yana yin bayani, yana karanta ta, Larabawa ne suna ji. Kai ya maka bayanin ta daki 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 daki. Me ba an fahimta? Yana yawaita su karanta, ya qara'uha kullu jumu'atin, kowane juma'a annabi yana karanta ta Alal minbari, akan minbari manzon Allah yana karantawa. Idza khataba an-nasa, idan yana khutuba mutane, in zai hutuba mutane sai ya karanta ta, Suratu Qaf. Ƴan uwa musulmi, kun fahimci wannan? Rawahu Muslim, Muslim ne ya me ya rawaito. To ba laifi limami ya karanta Suratu Qaf ayi sallah, ta isa huɗu ba. Wannan yana nuna halaccin kowace sura ma ayi, ba kawai Suratu Qaf ba. In ka so li ila fi Quraish kai da ita, kowane sura ya halatta. Ita kuma Suratu Qaf sura ce da ka ganta kaman karama, amma babbar sura ce, shafi 2 ne da kankani. An gane? Kar ta ɗauke fa, ka sace ne. Alaikum salam.
Tambaya a nan malam shi ne manufar wannan karatun Ƙur'ani a saurari yanzu kamar mun ta nan yankin baƙaƙe ba kasafai za ka samu al'umma suna da ilimin sanin fassarar
Qur'ani.
Shi to mutum idan shi limami ne zai zo kawai ya rera karatu ya zauna ya sake rera lokacin sallah ya sallah ne, ko kuma zai fassara ma al'umma su fahimci saƙon da Ubangiji yake magana a kai?
To ai karatu malamai sun yi magana akan halaccin ma ka yi huɗu ba da wani yaren almuhalliya, ma'ana yaren da ba larabci ba, ya halatta. Kaɗan ne wasu suka ce bai halatta ba. Kun gane? Yawwa, ya halatta ka yi da Hausa a maji, in ba Indiya ne ka yi. Asalin kes ɗin mata ta so ne tun daga Indiya, cewa ai huɗu suna huɗu ba da larabci ba don saƙon ya isa. To shine kace na ce ta taso har malamai suka halatta, babu laifi. An samu kuma asalin fatawan tun daga mazhaba da kai sani da muke da su a baya, wanda sun rabu gida biyu su ma. Da haka mu yanzu ba yadda za a yi, dole sai dai mu yi da yaren da mutane da su ji. Kun gane? Saboda in kai da yaren da ba mutane da su ji ba, da ka yi surutun ka ne da larabci ka sauka, menene saƙon ba su sani ba. An gane? Dole in an yi a kuma fassara musu, a gaya musu saƙon ya isar. Mecece hutuba? Hutuba shine wa'azi tare da ladabtarwa da manya-manyan saƙo, saboda an tara kowa da kowa ne a wannan lokacin. Shi yasa aka ce babu sallan juma'a in ba a yi huɗuba ba, saboda ita tana daga cikin gimshiki na sallan juma'a. Me ba ka fahimta? Yawwa. Don haka kuma kowane sura ya halatta ka yi huɗuba da ita, ka zaɓa a cikin Ƙur'ani, in Fatiha ne, in ƙaƙul a'udhu birabbin nas ne, duk wanda ka gaya maka ka zaɓa, ko ayoyi duka. Shi yasa wasu suka ce ba ta inganta a yi huɗuba in babu karatun Ƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kawo su, an gane, a fassara su, a yi bayanin su. An fahimci wannan? Yawwa. Mu je ko Suratu Qaf. Kun ga manzo Allah yana yawaita karanta ta saboda tana bayani akan abubuwa da yawa. Na farko ta yi bayani akan rayuwar duniya, ta yi bayani akan lahira, ta yi bayani akan ɗan adam, ta yi bayani akan har kwanciyar kabarinsa, ta yi bayani akan watsi da wa'azi, ta yi bayani akan zuciyan ɗan adam kansa. Akwai mai kyau, akwai mara kyau. An gane? Yawwa. Duk Suratu Qaf ta tattara, ga ta karaman sura, amma kuma tana da wa'azi mai yawa a cikinta. Ina fata an gane. Ta yi bayani akan mala'ikun Allah madaukakin sarki da yanda aikinsu yake. Duk Suratu Qaf ta yi wannan bayanin. An gane? Ta yi bayani kuma akan girman Allah madaukakin sarki, girman Allah kansa, ta yi bayani sosai. Don haka Suratu Qaf wa'azi ne sosai sosai sosai. Shi yasa manzo Allah yana yawaita maimaitawa. Da wannan shine wasu malamai suka ce ba laifi idan akwai wata khutuba mai ratsa jiki, ba laifi ai ta maimaita wa mutane, ai ta maimaita wa mutane, kamar yadda annabi ya lizimci Suratul Qaf yana maimaita saboda darasin da ke cikin ta. Me an gane? Yawwa. Don haka na dawo daga fahimta na da wasu suke ganin cewa alhamdulillahi ala bi izzatihi fawqa albariyati ɗin nan cewa bai inganta ba, ya inganta, tunda akwai wa'azi a cikin ta. Sai dai limami ana son ya koyi larabci dan ya dinga canjawa. An gane?
Ya kuma lura da abubuwan da suke abin da yana dan caccanjawa. An fahimta? Tunda anan ga suratul Qaf annabi ya lizimci karantawa, Ummu Hisham ita ta faɗa, tace ma a haka ta haddace suratul Qaf din. An fahimta? A haka ta haddace mene? Suratul Qaf. Mai yiwa an fahimta? Yawwa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تكلم يوم الجمعة والإمام يخطب فهو كمثل الحمار يحمل أسفارا والذي يقول له أنصت ليست له جمعة. رواه أحمد بإسناد لا بأس به، وهو يفسر حديث أبي هريرة في الصحيحين مرفوعا: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. هكذا يكون. وعن ابن عباس رضي الله عنه an karbo daga anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man takallama yawmal jumu'ati, wanda duk yayi magana a ranan juma'a, wal imamu yakhutubu, liman yana halin yin huduba, fa huwa kamathalil himari, to shi kaman jaki ne, yahmilu asfara, wanda jakin yake ɗauke da tulun littattafai masu fa'ida, yana ɗauke da tulun ilimi. To manzo Allah ya siffanta shi da jaki wanda yake magana lokacin da liman yake huɗuba. Wallazi yaqulu lahu ansit, wanda yake ce masa kai shiru, laysat lahu jum'atun, shi ma bayi da juma'a. Kaga mutum ma yana magana ka ce masa kai shiru, kaga ka hana shi ne ko a tunaninka kai aikin alheri, to kai ma baka da juma'a da kace masa yayi. To ya za a yi in ka ji mutum na magana sai kai shiru, in ya maka kai tsit, in ya gaji da ya shiru, kai ma ka ce masa kai ba a magana, baka da juma'a. To ya laifin wanda yake magana kuma? Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne ya rawaito bi isnadin la ba'sa bihi, da isnadi wanda ba matsala akan sa. Wa huwa yufassiru haditha Abi Huraira, sai dai wannan hadisin yana fassara hadisin Abi Huraira fi sahihaini marfu'an, wanda hadisin yana cikin Bukhari da Muslim marfu'an, hadisi ne kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hau. Manzon Allah yace idza qulta li sahibika, idan ka gaya wa dan uwanka abokinka wanda ke kusa da kai, an sit yawmal juma'a, kai wane yi shiru a ranar juma'a, kace masa yayi shiru lokacin ana huduba, wal imamu yakhutubu, liman yana halin huduba sai kace masa kai shiru. Wawun ɗin nan wawul hal ne, an gane? Liman yana halin huduba sai kace kai shiru, faqad lagauta, to kai lagau. Faqad lagauta, kai me? Lagau. To menene abin da ake nufi anan? Duk magana abin da ake nufi shine liman yana halin huduba, wannan ya halatta fa, amma idan liman ya zauna, ba yayi huduba na farko ba, ya zauna, ya halatta kai magana tunda ya zauna kafin ya miƙe tashi na biyu. An gane wannan? An gane? Ya halatta wannan gaban ka ce wane yi shiru ko kai wani magana, ya halatta. Yana tashi in ya ci gaba kuma haramun kai magana. An gane wannan? Ɗaya kenan. Na biyu, menene ma'anan bayi da juma'a? Kenan zaka sake azhar? A'a. Wasu malamai kuma suka ce eh, zaka sake azhar. Zance mafi inganci, ka samu juma'a amma ta samu naƙasu. An gane? Ka samu naƙasu akan wanda yayi shiru, kai ka samu naƙasu. Ƴan uwa, an fahimci wannan? Sannan me yasa aka siffanta mai yin maganan da jaki wanda yake ɗauke da dakon littafi? Ana nufin tahowa juma'a akwai wuya, kuma ka zo ba wai sallar ne kawai ka zo ba, saƙon Allah ka zo ka ji. To sai ga saƙon nan a arha ana gaya maka shi, to kai kuma sai ka ƙi amfani da ita, kai surutu har ka hana wani ma ya ji. To a nan yanzu baka amfana ba, ga ilimi ka yi banza da shi.
Daidai ne da jaki da ya ɗauko tulun littattafai masu fa'ida amma bai san ma'anansa ba, bai san fa'idansa ba. A Hausance Bahaushe yana cewa zakara ya kwana akan dami bai sani ba. Kun san dami ai ko? Ina irin damin hatsi ko na dawa a zangarniyansa, ba ana ƙulla kayin ba, ko gero ko kome ma sai a ƙulle shi. To ɗan zakara ya je ya ɗale ya kwana akai, bai san ma mai kwana akai ba, yadda safe ya zo aka kore shi aka ɗaga ya ce kash. Kaga an yi masa, yayi asara. To daidai ne wannan, baka san fa'idan da ya kawo ka juma'an ba, kayi asaran wasu abubuwa masu yawa. To daidai ne kaman jaki yayi dakon abin da bai sani ba. Kai ma ka zo ga abu kusa da kai, wai magani a gonan yaro, yayi watsi da shi. Na'am, an fahimta? Yawwa. Wa alaikum salam baba. Na'am? Ban ji ba baba.
Liman yana huɗuba ya masa tambaya.
Yawwa, liman idan yana huɗu ba, ya halatta ka masa tambaya, ya halatta kuma liman kai ma ya maka magana. Ya halatta liman yayi magana wa mamu, kamar yadda wani yana sallah, za mu zo mu samu hadisin a gaba. Wani ya zo masallaci kai mamu ne, sai ya zo ya zauna, manzo Allah yana huɗu ba, sai bai yi nafila ba, sai manzo Allah ya yanke huɗu ban, sai ce kai kai nafila? Sai ya ce ai, ce to tashi kai raka'a biyu gaisuwan masallaci. Kun ga a nan manzo Allah ya yanke huɗu ba, ya ce yayi magana ko? To ya halatta liman yana huɗu ba ya yanke yi magana. Na biyu, ya halatta kai ma a matsayinka na mamu ka daga hannu, liman ya baka dama kai magana. Shi ma yanda ya halatta shine wani ya kawo kukan fari da aka samu a zamanin manzo Allah, an jima ba a yi ruwa ba, komai ya yanke, hanyar gona, gona ya mutu, abinci kaza, abubuwa. Ya zo ya shigo ran juma'a, ya zo ya gurfana da gwiwarsa gaban manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa, saboda gona ta bushe, rayuwa ta shiga garari, ya manzon Allah ka roƙa mana Allah. Manzon Allah ya ɗaga hannu yayi addu'a. Kaga shi yayi magana, manzon Allah bai ce masa haramun ba ne. Da haka ya halatta mamu yayi magana, ya ɗaga hannu amma ya nemi izini da liman, amma ba da wani ba. Kun gane? Haka kuma wata juma'an da ta sake zagowa, shi ma wannan haka aka zo aka samu. ‘Yan uwa, an fahimta? An gane? Amma ba banda maganan banza da wasu suke a wajen huɗu ba, a je a yi ta maganganun tsiya da na banza. Kun san wannan bata lokaci ake yi, wannan maganan tsiya ce, ba aikin alheri ake yi ba. Kai mai fahimtanka sai ya ɗaga hannu, kai ba, kai ba, kai ba, kai ba, kai ba, masallaci ta haɗe da tsiya. Banda wannan. Ina fata an gane, hargitsi, hargowa, banda wannan. An gane? Ko ana cikin huɗu ba, to kai na baya muna jinka. To malam muna tambaya ne, malam wane ne wannan malami dogon nan? Kaga ana nufin wani ne ko? Da yayi kaza, da yayi kaza, eh ka tuna mana, ka tuna mana. To bari a rarike shi, a masa raddi ko eh a masa raddi. Cakacap cakacap, ai ta duka shi. Wannan yayi dariya, wannan yayi shewa. Wannan duk iskanci ne da fitsara, ba aikin Allah ba ne. An gane wannan? An gane ko? To ba a yin wannan. Ba a yi. Akan abu mai amfani ne. An yi wani bayani baka gane ba, ko wani abu sako wanda liman da ya wuce kuma jama'a suna tare, gwanda a warware ta, sai ka daga hannu. Malam a ƙara bayani akan kaza. An gane? Malam wane ya kamata a masa raddi a daidai wannan matsayin? Oh ya kamata kan, eh lalle lalle lalle. Me ya ce? Yace kaza. Okay, to ragajab ragajab an hau kansa kenan, an sa masa taɓarya, an wurga shi a turmi. Sai daka maka malam. Wannan ba karantarwa ba ne. Ba karantarwa ba ne. Koyar da fitsara ne da rashin kunya da ta'addanci da cin mutunci. Ba aikin Allah ba ne. Duk masu yin wannan su ji tsoron Allah. Duk wanda ya suka zo sun zo su ji saƙon Allah ne, a gaya musu saƙon Allah, abin da ake so kenan. An ji wannan? To. Amin, amin malam Aminu na. Dan haka wannan hadisin abin da yake faɗa kenan. Mu je ko? Yawwa.
وعن جابر رضي الله عنه قال: دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب، فقال: صليت؟ قال: لا. قال: قم فصل ركعتين. Kun ga magana mu ya zo ko? Yawa. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah ya kara mishi yadda. Jabir dan Abdullahi ko? Allah ya kara mishi yadda. Qala, ya ce dakhala rajulun yawmal jum'a, wani mutum ranan juma'a ya shigo, an gane, ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutub, annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana halin mene? Khutba. Annabi yana yin khutba, mutumin nan ya shigo, an gane. Faqala, sai ya ce masa sallaita? Sai manzo Allah ya ce kai kai sallah kuwa? Kun gane Ahmad? Sai ya ce sallaita, kai kai sallah? Tunda ya zo ya zauna bai yi komai ba ne. Sai ya ce sallaita, kai kai sallah kuwa? Manzo Allah ya tambaye shi. Qala la, sai ya ce a'a, ban yi ba. Qala, sai manzo Allah ya ce qum fa salli rak'ataini, miƙe kai sallah raka'a nawa? Me sunan wannan sallar? Tahiyatul masjid, gaisuwan masallaci. Daga zamansa sai manzo Allah ya ce tashi kai sallah raka'a biyu. Tunda ya zo ya zauna ne. Yanzu kenan yana da kyau, sunna ce mai ƙarfi, in ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka yi raka'a nawa? Biyu. To wannan sallah da da a yi raka'a biyu ɗin nan wajibi ne ko kuma sunna ne? Sunna ce. Wata irin sunna? Mu'akkada. Sunna ce mai ƙarfi cewa in ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka yi raka'a biyu. Domin ba farilla ba ne. Me ya kuna fahimta? Ba farilla ba ne. Dalili kuwa, ina suka ce ina mutane guda biyu da suka shigo masallacin manzon sallam ba tare da sun yi sallan ba, suka zauna kawai ana karantarwa, suka zauna suka saurari karatu. Annabi bai ce musu ku tashi ku yi sallah ba, sahabbai ba su musu faɗa ba. Wannan ya gwada maka halacci. Gashi yadda suke faɗa. An gane. Alhadithu in kana amran bi tahiyatil masjid, hadisin duk da ya kasance umurni ne ayi sallan, ayi tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci, wal amru yaqtadi al wudu wujub. A ƙa'ida ta usulu kuma umurni tana bayar da wajibci ne. Illa an in ka ji manzo Allah ya ce kai, to ana gwada maka wajibi ne yinka. In ka ji Allah ya ce kai, to ana gwada maka wajibi ne yinka. In ka ji Allah ya ce kar kai, ana gwada maka haramun ne. In ka ji manzo Allah ya ce kar kai, to ana gwada maka wannan abu haramun ne, sai in an samu ta karina da take kau da wannan, sai ta kuma mustahabbi, ko ta zama sunna, ko ta zama to makaruhi, ko an gane. To nan gashi an yi umurni. To yanzu in muka bar shi, manzo Allah ya ce qum, ai umurni ne, tashi, fa salli rak'atayn, kai sallah raka'a biyu. To amma sai aka samu ta hadisai da suke gwada wannan din ba wajibi ba ne. Hadisi na farko, an gane, ya ce wa hadithu thalatha, da hadisin mutane guda uku, alladhina dakhalu almasjida, wanda suka shigo masallaci, fajalasa minhum rajulani, sai aka samu mutum biyu suka zo suka zauna, yasma'ani al'ilma biduni sala, suka zo suna sauraron ilimi ana karantarwa ba tare da sun yi sallah ba. Manzo Allah bai hana su ba. Wa dukhul Ka'ab bin Malik, da kuma shigowan Ka'ab bin Malik, kun tuna a Riyadus Salihin mun karanta shi, wanda bai je yaƙin Tabuka ba cikin wayannan mutane guda uku nan wanda Allah ya karɓi tuban su. Ai Allah ya karɓi tuban su lokacin da Allah ya karɓi tuban su, Ka'ab ba ya shigo masallaci ba, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da dukhul Ka'ab, da kuma shigowan Ka'ab ba'da taubati alaihi, bayan Allah ya karɓi tuban shi, walam yusalli, bai salla ba da ya zo ya sauna. Wa kullu hadha ala mar'a min annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan aidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam ya'murhum bi tahiyatil masjid, amma annabi bai umarce su da su yi tahiyatul masjid ba. Dan haka tahiyatul masjid ba wajibi ba ne, amma sunna ce mai ƙarfi wadda ana kwadaitarwa da ƙarfin kwadaitarwa, kakka zauna sai kayi. An gane ko? Mun gama da wannan hadisin, mu je gaba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu. Ato amma mu dan karanta sabanin malamai mana kadan ko, saboda kace nace yayi yawa a cikin sa.
Mu karanta ai ko? Ikhtalafa al-ulama fi man dakhala al-masjid wal khatib yakhutub. Malamai sun samu saɓani akan wanda ya shigo masallaci lokacin liman yana yin khutba. Hal yusalli tahiyatal masjid, shin zai yi sallan gaisuwar masallaci, aw yajlisu, ko zai zauna ne, wa yansit, yayi shiru, lil khatib, ga wanda yake huɗuba. Fa dhahaba Shafi'i wa Ahmad wa ashabul hadith, Imam Shafi'i da Imam Ahmad da wasu 'yan zamani suka ce annal mustahab lahu as-salah, annal mustahab lahu as-salah, lalle abin da ya fi so shine yayi sallah. Mustadillina bi hadha al-hadith, suna kafa dalili da wannan hadisin da manzo Allah ya ce tashi kai sallah. An ji wannan, Imam Shafi'i da Imam Ahmad suka ce mustahabbi ne, dalilin su wannan hadisin. Kun riƙe wannan gaban? An riƙe wannan? Imam Shafi'i da Imam Ahmad su a wajen su an so kai. Me dalilin su? Wannan hadisin da manzon Allah wannan ya shigo ya ce masa kai sallah, ya ce ban yi sallah ba, ya ce tashi kai sallah raka'a biyu. Masu an gane wannan? Fa dhahaba, ya ce wa dhahaba Malik wa Abu Hanifa, Imam Malik da Abu Hanifa sun tafi fahimtar su ila annahu yajlisu wa la yusalli, zai zauna ba zai sallah ba. Su a fahimtar su kenan, in ka zo kawai liman na huɗu ba ka zauna kar ka yi sallah. Liqaulihi sallallahu liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, hujjansu idza quri alqur'anu, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku shiru. Suratul A'raf hadi aya kenan. Wa hadithu, sun kafa dalili kuma da hadithin idza qulta li sahibika, idan kace wa dan uwanka ansit, yi shiru, faqad lagauta, to nan ma kai yashashshen magana, hujjan su kenan. Wa ajabu an hadithil bab bi ajwibatin wahiya. Yanzu kun ji hujjan Imamu Malik da Abu Hanifa akan wannan, su a fahimtar su karkai. Hujjan su ayan da muka karanta da hadisin da muka karanta wanda ya wuce a baya shine hujjan su. To sai aka ce musu, yaya za ku yi da wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni ma wani ya tashi yayi sallah? Me da ku ce akan wannan kukunci kar ayi? Ya Imamu Malik, ya Imam Malik da Abu Hanifa, me za ku ce akan wannan? Wa ajabu an hadithil bab, sun amsa akan hadisin wannan babin bi ajwibatin wahiya. Ga amsan da suka bayar. ولهذا قال النووي، ولذا قال النووي عند هذا الحديث في شرح مسلم. Sabida dalilin haka Imam an-Nawawi ya faɗa a sharhin Muslim. Kun san Imam an-Nawawi ya yi sharhi wa Muslim ai ko? Ba ya mata sharhi ba? Da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi inda ya zo bayani akai, ya ce hadha nassun, ya ce wannan nassi ne, la yatatarraqu ilayhi ta'wilun, ba yadda za a yi wani tawili ma ya afka masa. Nassi ne daga manzo Allah, ba yadda za a yi ka juya ta. Annabi ya ga wani ya ce kai sallah, ya ce a'a, tashi kai sallah. Annabi haka ya gaya masa. To su da suka ce kar a yi nafilan nan, to fa a wajen sharhi ya ce wannan nassi ne ƙarar, annabi yayi umarni in ana huɗu ba a yi, baya buƙatan kuma a masa tawili. Wala azunnu aliman yablughuhu hadha al-lafz, ya ce bana zaton cewa wani malami da wani wannan hadisin deje masa ya fahimci ta, wa ya'taqiduhu sahihan, kuma ya kudirci alansa cewa lalle wannan hadisi ingantacce ne, yukhalifu, kuma daga ƙarshe ya saba ma hadisin, kace kar ai nafila, ya ce bana tunanin haka. Yanzu kaga waɗanda suke da ra'ayin Malikiya su fa ba a yin nafila in an shiga masallaci. To Imamun Nawawi ga abin da ya faɗa, ya ce wannan fa nassin zance ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma bana tsammanin wani babban malami wanda in malamin nan ya cika malami wannan hadisin ta kai masa ga annabi ya ce wane tashi kai nafila raka'a biyu, shi kuma ya saba wannan hadisin, ya ce bana tunanin wani malami da ya saba. Da haka Imamu Malik da kuma ɗan uwansa Abu Hanifa wannan hadisin bai je musu ba ne. Inda hadisin ya je musu sun san hadisin, wallahi tallahi ba za su ɗauki wannan fatawan ba, sai sun saba. An gane? Domin Imamu Malik Dukkan waɗannan suka ce idza khalafa qawli qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadribu bihi ardal ha'iti. Idan har magana mu ya saba maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ba da fatawa tayi karo da fatawan manzon Allah, ku ɗauki namu ku buga a garu, ku ɗauki na manzon Allah. Duk duniya ba wanda aka turo mana sai manzon Allah. Ina fata muna ganewa. To kun ga a nan yana tabbatar da gaskiyar magana cewa ya halatta. Don haka wanda yake bin mazhaba na Imamu Malik, ka sani in an shiga masallaci liman na huɗu ba, ya halatta a yi nafila tahiyatul masjid. Wanda yake mazhaban Imamu Ahmad bin Hanbal, ay Abu Hanifa, ya halatta. An gane? Kaka cewa ai ni mazhaban Malikiya nake bi ko wani mazhaban Hanafiya nake bi, da haka ba zan saba ba akan wannan nake. To ga Imamun Nawawi abin da yake faɗa, ba na tsammanin za a samu malami da zai ga wannan hadisin Annabi ya yi umarni da ayi tahiyatul masjid lokacin da limai yake huɗu ba, kuma ya zo ya saba ma hadisi, ya ce ba na tunanin malami zai yi wannan abu. Da haka Imam Malik ba komai sani ba, bai san wannan hadisin ba. Me yawa an fahimta? Yawwa. Amma al-aya, amma ita aya, fal khutbatu laysat qur'anan. Kun ga su sun ce wai ai wa idza quri'a al-qur'anu, hujjan su kar ai magana, kar ai sallah. Suka ce in an karanta, an suka kawo wannan ayan wa idza quri'a al-qur'anu, in ana karanta al-qur'ani fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku shiru. To ai wannan ayan ba ta hana sallah ba ne ai, ta ce in ana karatun al-qur'ani ne. Ko yadda za gane magabata ma suna yin fatawa su yi kuskure. Sai ce ai ga imamul ga abin da yake faɗa, wai cewa ammal aya, amma ita aya, wa ammal aya, ita ayan nan da aka fal khutbatu laysat qur'anan. To ai huɗu ba qur'ani ba ne, ko huɗu ba qur'ani ne, wa'azi ce. Wa ma hadha fa hiya mukhassisatun, tare da haka wai ta wannan tana keɓancewa. Wa ammal hadith, amma hadisi faqad lagauta, na cewa ya haƙiƙa kai lagawa, fa huwa amru shari', wannan umurni ne na mai shari'a. Fala ta'aruda baina amrayni, ba yadda za a yi gwara da abubuwa guda biyu. Balil qa'idi yansitu, balil qa'idi yansitu, sai dai wanda yake zaune yayi shiru. Wa amma dakhil fa yusalli tahiyatul masjid, amma wanda ya shigo ya sallanta, yayi tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. Yan uwa musulmi, magana biyu da aka samu na ɓangaren malamai guda biyu, kun fahimce su? Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa kar a yi, fahimtansu bai da ƙarfi, hujjansu mai rauni ne. An gane? Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal sun ce a yi, hujjansu mai ƙarfi ne, shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makaranta. Mun gane wannan? To amma na ji wani malami ne yake bayani akan abu guda. Kun san malamin abin da yake cewa da aka masa tambaya akan wannan, shi wai zunzurutun kawai ta wurin kai ya bi Malikiya. Sai aka tambaye shi aka ce to ga hadisi manzo Allah ya ba da umarni, sai ce a ai wannan mutumin da ya tashi din, manzo Allah ya ce masa ya tashi ya sallah raka'a biyu din, ai rigansa ne a yayyage, shine manzo Allah ya ce ka tashi ka yi nafila raka'a biyu, mutane suna zaune za su gani su taimaka su baka kuɗi. Allah ya sauke, san zuciya kawai. Wannan ba zagin ma sabin ba ne, ai cin mutunci ne wannan. Annabi in yana buƙatar wannan ayyukan ce jama'a ku taimaka, ko yawwa, sai ya ce ka tashi kai sallah a ga ya gaggun kayanka. San zuciya kawai. Dole ya kawo Malikiya ne, in Malikiya ta yi daidai ka bi ta, in ba ta yi daidai ba ka bi wanda take da hujja, ba shikenan ba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الجمعة سورة الجمعة والمنافقين، رواه مسلم. وله عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: كان يقرأ في العيدين وفي الجمعة سبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية. وعن ابن عباس أنكر دغ عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، الله يقرأ مسيدا، أن النبي صلى الله عليه وسلم، للي النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الجمعة، النبي ya kasance yana karantawa a sallan juma'a suratal juma'a. Eh, yaya ya ne baba?
To. Okay, hadisin gaban ne baba. Eh. To ko ya gauraya ne? Yawwa, to he ku bi mu din baban, in an dawo sai a kawo kamna. Kun gane? Idan kuma in kuma naku duk haka ne, to sai in dawo in yi gaban dawo. Eh? To, da ka gane baban a haka? To. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kana yaqra'u fi salatil jumu'ati, annabi ya kasance yana karantawa a sallan juma'a suratal jumu'a, fi salatil jumu'a suratal jumu'a, yana karanta suratul jumu'a a sallan juma'a. An gane? Ya karanta, ya kasance na yi haka ne ko? Eh, wal munafiqin, da kuma suratul munafiqai, kaga suran da take gaba da ita kenan ko? An gane wannan? To kenan yana da kyau limami in yayi huɗuba sai karanta suratul jumu'a a sallah, yana kaita har ƙarshe, sai kuma yazo ya karanta suratul munafiqin. An gane suran munafiqai, sai ayi sallah. Raka'an farko suratul juma'a, raka'a ta biyu suratul munafiqun. An gane? Yawwa, rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. Muje ko? An gane wannan? Walahu 'an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala kana yaqra'u fil 'idaini wa fil jum'ati. Annabi ya kasance a idi guda biyu da kuma juma'a. Akwai sallan idi, babban idi, ƙaramin idi, shine ake nufi. An gane? Idin yanka, idin shan ruwan azumi. Kun sa azumi yayi matso kusa kusa ko? Nan gaba kaɗan da ku ga mun haɗu muna tafsirin Alƙur'ani, sai ga an zo an kama tahajjud, sai ga an ƙarasa, sai gaba ɗin mata sake zuwa in kana da rai. Haka ne? Insha Allah ni shekara 1000 zan yi a duniya. Ko da hasada ne? To. Kana yaqra'u fil idaini, annabi ya kasance a idi guda biyu yana karantawa, wa fil jum'ati, a kuma sura, a kuma juma'a, da kuma ranar, da kuma sallan juma'a, sabbih isma rabbikal a'la, yana karanta sabbih isma rabbikal a'la. An gane? Yana karanta sabbih isma rabbikal a'la da idi da juma'a. Haka ne? Wa hal ataka hadithul ghashiya, da kuma hal ataka hadithul ghashiya, duk annabi yana karantawa hal ataka hadithul ghashiya. An gane wannan? To, ina ga wannan abun a fili yake ai, sai dai ƙarin bayanin da ɗan yi a sallan juma'a da asuba. An gane? Wanda aka ga yana karanta suratul juma'a da suratul munafiqun, ka keɓance wannan biɗa ne a sallan juma'a annabi yake, banda sallan asuba. Kun gane? Haka malamai suka faɗa. Yawwa, an gane kuwa? Wa an Zaid, baban hadisin kan wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala salla an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-eid thumma rakhasa fil jum'ati faqala man sha'a an yusalli falyusalli. Rawahu al-khamsa illa at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaimah. To fa ga hadisin rikici, amma ba rikici bace, wasu sun ɗauke ta kayan rikici, ba damuwa a cikin ta. Ana ji? Wa an Zaid bin Arqam, an karbo daga Zaid dan Arqam radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Qala, Zaid dan Arqam yake cewa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-eid. Man annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sallaci idi, ya sallaci sallah mene? Imma babba ko imma karama, babban sallah ko karaman sallah, idin yanka ko kuma idin shan ruwa na azumi. An gane? Idul fitr aw al-adha, annabi ya sallata ne, kowanne hukuncin ɗaya ne.
Ta zo kuma ranan juma'a. Thumma rakhasa fil jum'ati, sa'annan annabi sai ya ba da rangwame akan sallan juma'a. Faqala, manzo Allah ya ce, man sha'a, wanda duk ya so, an yusalliya, ya sallata, falyusalli. Ya mene? Ya sallata. Wanda ya so yayi juma'ansa, wanda ya so kar yayi. Zabi ne. Wanne ka so shikenan abinka. Rawahul khamsa illa Tirmidhi. Malamai biyar suka rawaito sai dai Tirmidhi ne. Wa sahabu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima kuma ya inganta. To bari ku ji wani bayani jama'a. Wai kan yaya matsayin azhar? In ba da ka yi juma'a ba, da ka yi azhar ko ba da ka yi azhar ba? Haka wasu malamai suka faɗa. Wasu malamai suka ce babu azhar babu juma'a. In dai ka je kai sallan idi babba ko karama ta zo ranar juma'a, to babu azhar babu juma'a, sai dai ka jira la'asar. Haka wasu malamai suka ce. Da haka kawai in ka je kai sallan idi bonus ka samu, juma'a babu, azhar babu. Wasu kuma suka ce a'a, da ba za ka yi juma'a ba amma da ka yi azhar. Muna gane wannan ko? Wasu kuma suka ce saɓani na gaba, wanne ne yafi da yin juma'an da rashin yin juma'an? Wanne yafi? Eh? Ya gwada halacci. Ya tsaya ne? Me an fahimta? Na'am. Wanda bai bada masa inkari ba. Amma wasu malamai kuma suka ce a'a, ai shi liman ne. Da yace zai yi, shi me liman ne. Tunda shi liman ne dai yi, saboda akwai mai ra'ayin yi, akwai mara ra'ayi wanda bai ra'ayin yi. Me ya kun gane? Amma akwai zancen ina tsammanin Ammar bin Yasir da baki suka zo masa akan wannan, suka masa wannan tambayan, yace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan, har ma an kukkulle masallacin ai. Ana ganewa? Wallahu a'lam. Eh?
Yace mu ma muna ta wajen sarkin mu.
Da yawa. Ah, mu ma an ta zo din ai duk saukin ake yi, kaje kai ta kwancin ka kai ta bacci, in kuma yanka ne kaje kai yankan ka, ana gasawa kana ɗauka kana ci, ka huta abinka a gida, ko ba haka ba? Yawa, sauƙi ce. Ina fata muna ganewa. Yawa ƴan uwa. To mu je. Ba fa abin rikici ba ne fa, ni ina ganin ban ga abin rikici ba, saboda wanda yayi wancan shikenan, wanda yayi wannan shikenan, ba duk annabi ya hana ya halata ba. To masu rikici a wannan da Allah a daina rikici. Ina fata an gane. Dan ba wanda in ya ɗauki wani fahimta a ciki face yana da magabaci. Kuma doran hadisin ma na manzo Allah ai ya gama komai, wanda ya so yayi, wanda bai so ba ya bari. Akwai wani matsala akai? Babu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza salla ahadukum aljum'ata falyusalli ba'daha arba'a. Eh? Idza salla ahadukum aljum'ata falyusalli ba'daha arba'an. An karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza salla ahadukumul jumu'ata, idan ɗayanku ya sallaci juma'a, an gane, to falyusalli ba'daha arba'an, to a bayan ya idar ya sallaci raka'a huɗu. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. Wannan wani irin sallah ne ake nufi ya sallaci raka'a huɗu? Eh? Nafila. Nafila. Kun gane ko? To, waye zai mana bayanin tsarin yin nafila ranar juma'a? Yanayin tsarin yadda za a yi sallan nafila bayan an yi juma'a. To, wa alaikum salam. Eh.
To.
Gaisa da wani. Gaisa da wani kafin ya yi.
Yawwa.
Sannan kuma ana buƙatar ya canza wuri ma.
Yawwa. To kun ji yanda baba ya faɗa ko? To, Malam Aminu na kusa da shi ya riga ka. To.
Kuma abin da aka fi so shi ne idan yi sallar juma'a bayan an idar ya fito waje.
Shukran.
Kafin ya dawo cikin masallaci ko kuma wajen masallacin ma dai.
Shukran.
Ya fito waje kafin ya dawo kafin ya yi.
Ko kuma ya je gida ya yi a gida. Yawwa, ka ba da amsa baka nemi izini ba. Ka san shi ilimi in kana da shi, in aka tambaya Allah Allah kake ka fetta. To ka fetta ta. Sai kai Malam Cindo. Manzo Allah yana yi a gida ne.
Wannan abu da suka kawo shi ne ka'idan wanda zai yi nashi a masallaci, ko ya yi magana ko ya canza waje ko ya fito waje.
Eh. Shikenan an warware matsala. In ka idar da sallah ana son in da ka yi nafila a masallacin ne, amma an fi son ka je ina ka yi? Gida. Amma wadda ai mun karanta annabi a ina yake yi. To da haka in da ka yi a masallacin ba shi aka fi so ba. To lokacin da za ka yi a masallacin ba daga idarwa ka tashi Allahu akbar ka ci gaba ba. Ko ka yi magana kamar yadda baba ya faɗa, ko ka canja waje, ko kuma ka tashi ka fita ka je waje ka dawo kamar yadda Malam Aminu ya faɗa. An gane? Yawwa, haka ake buƙata. To kaka ya halatta kuma manzo Allah yayi raka'a a ruwayan Muslim, kuma Abdullahi dan Umar ya rawaito cewa a cikin Muslim manzo Allah yana yin raka'a biyu. Da haka ya halatta kai raka'a biyu. An gane? Yawwa. Kuma an ka duba cikin Sunani Abi Dawud, shi kuma yana yin guda shida ma. Guda nawa? Guda shida. Wallahu alam. Amma kuma duk manzo Allah yana yi a ina? A gida. An gane ko? In ka so ka yi huɗu, in ka so ka yi biyu, in ka so ka yi shida. An gane? Duk wanda ka yi ba matsala. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. An gane ko? Amma maje dai maje shikenan ku fahimta. Wa an Sa'ib bin Yazid رضي الله عنه أن معاوية قال له: إذا صليت الجمعة فلا تصلها بصلاة حتى تتكلم أو تخرج، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بذلك ألا نوصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج. Mun gama da wannan hadisin, duk matsalan da muka karanta shi hadisin da kusa da mu ma. Wa an Sa'ib bin Yazid, an karbo daga Sa'ib dan Yazid radiyallahu anhu qala, yake cewa annan nabi anna Muawiya ta qala, lalle Muawiya dan Abi Sufyan ya ce, qala lahu, ya ga masa ya ce, idza sallaita aljum'a, idan da kai sallan juma'a, fala tasilha bi salatin, kar ka yadda ka sadar da ita da wata sallah, hatta ta takallam, har sai kayi magana. Kana cewa assalamu alaikum, kar ka yadda ka ce Allahu akbar kuma ka ce ai akwai nafila da ake yi, bar kuma in jona, ba a yi. An gane? Fala tasilha bi salatin, kar ka yadda ka sadar da ita da wata sallah hatta tatakallam, har sai kayi magana. Har sai kayi me? Magana. In dai ka idar da sallah ranar juma'a kana kwaɗayin kuma da ka yi nafilan da aka faɗa, ko dai raka'a biyu, ko dai raka'a uku, huɗu, ko dai raka'a shida, duk ya halatta wanda kai, duk ya halatta, annabi ya aikata. An gane? To wannan nafilan dai ba a so kana idarwa kuma ka tashi ka jona har sai ka yi magana, ka juya ka yi magana da na kusa da kai. An gane? Yawwa. Aw takhruja, ko in ka kama hanyar ka fita, kamar yadda duk kuka faɗa ga hujjan nan. Aw takhruja, ko kuma ka mene? Ka fita. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarna bidhalika, saboda manzon Allah ya umurce mu da haka. Ina fata an gane. Allah nusila salatan bi salatin, annabi ya hana mu kar mu sadar da wata sallah da wata sallah hatta na takallam, har sai mun yi magana, aw na khuruja, ko kuma in mun fita. Kun tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallan juma'a? Kuna tunawa?
Da aka yi sallan juma'a, aka yi sallan asuba, me ya faru? An yi sallan asuba, sai wani mutum ya tashi sai ya kama nafila. Da ya tashi ya kama nafila, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce asuba raka'a huɗu, asuba raka'a huɗu. Sai ya ce a'a, manzon Allah, na saba yin raka'atul fajr kafin in zo sallan asuba, kuma yanzu ban samu na yi ba, sai kuma na shigo. To shigowa na da na yi ɗin nan, sai na ga ba hali kuma in yi wancan sallah da ya wuce mu, shine na yi sallan asuba da na idar, shine yanzu nake biyan raka'atul fajr. Sai manzo Allah ya shiru. Yanzu kun ga a nan annabi ya hana kenan ko? Yawwa, sai in an samu irin wannan. To kaga an ba a son a sadar da wata sallah da wata sallah, sai ka yi magana a gane ka'idar ko ka fita. Wallahu a'lam. Yaya lokacin da ya kai, Malam Muhammadu? Lokaci yayi ko? To shikenan. Saboda kar mu dan ja lokaci irin na jiya. Ko? Eh, tunda ba karewa hadisin da su yi bai a yanzu, amma wani sati hadisin da in Allah da sun kare ai ina ganin ko? Yawwa. Wani sati hadisin sun kare. To sai mu tsaya a haka. Insha Allahu rabbi. To jama'a, Allah ya muku albarka. Hadda ni ko? Allah ya sadar da mu da ita. Allah ya ba mu sa'a. Abinda muka karanta daidai Allah ya amfana da mu. Kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sa ya zamanto sanadiyan aljannan mu da kuma buɗi a duniya da lahira. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.